Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Ne Silar Faruwan Haka, kashi na uku. Littafin da marubuciya Maimuna Matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kowa sai da ya zub da kwalla a labarin Zakiya. Samira ta ce, "Lallai Zakiya kin ga rayuwa." Cikin ɗacin rai Samira ta fara magana ta ce, "Kun taɓa jin mutum ya yi amai ya lashe? To ni ta faru da rayuwata. Mahaifina shine wanda ya zama silar gujewar rayuwata, shi ya raba ni da budurcina tun ina 'yar shekara 6 har na girma mahaifina wanda ya haife ni." Gabaki ɗayansu suka waro ido suka yi jin wannan al'amari matuƙar razanarwa. Ta fara da sunana Samira, ni 'yar asalin garin Kano ce. Sunana Samira, ni 'yar asalin garin Kano ce, na kasance 'ya ga ɗaya ta ga iyayena. Mahaifina san bai da mutunci ga neman ƙananan yara, tun kan haife ni ake fama da mugayen halayen shi a unguwarmu. Ga shaye-shaye da yake fama, ko da yaushe ga neman mata, ko ƙananan yara bai bari ba. Amma mahaifiyata hakan take zaune da shi tun tana damuwa da abin da yake, har ya kai ta bar damun kanta saboda mugun san da take yi mishi. A gidan ma mahaifiyata ce take sana'a, ita take ciyar da mu. Mahaifina Sule harka ko kaɗan ba shi da halin ƙwarai, a haka ne aka haife ni. Tun ina jaririya in ina kuka, mahaifina zai ɗauke ni ya kai ni ɗakinsa. Ya min wasu abubuwa dai kuma tunanina ko kaɗan har na ɗan fara girma wani abun bai taɓa faɗo min ba. Haka har sai ya kawo amma bai. A haka dai na fara wayo yana min irin haka. Mahaifiyata bata taɓa sani ba. Da na fara wayo in na gan shi sai na yi ta ɗaga hannu ina murna. Wai ya ɗauke ni. Ko ya ɗauka ta haka zai je da ni ɗaki. Ya yi ta min abubuwa amma bai taɓa yi min mai gaba ɗaya ba. Ba zan manta baƙar ranar ba, ranar da na cika shekaru 6 a duniya. A ranar mahaifiyata ta tafi da ni ƙauye. Mahaifiyata ta tafi ƙauyen su sai babana ya ce ta bar ni a wajen shi zai kula da ni. Kafin ta dawo mamata bata kawo komai ba ta amince. A tunaninta so ne da na ɗa da mahaifi. A kuwa ranar da daddare ya lallaɓo ɗakina ina kwance, ya tada ni ina barci, ya bani wata kaza mai daɗi har da madara na ci na ƙoshi. Ko hannu ban wanke ba kawai sai wani irin nauyin bacci ya fara ɗauka na. Wata dariya sama-sama na ji babana ya yi, sannan ya ce, "Yarinya dole fa na ɗanɗana ki." Wa iyaz billah. A ranar mahaifina ya yi min raga-raga ya shige ni, bayan ya biya buƙatarsa ya dawo hayyacinsa. Ni kwa lokacin bacci nake, amma kana ganin baccin ka san sai ka tausaya min, saboda ka san ba baccin daɗi ba ne. Ko da ya kinsa kan shi ya tsorata sosai da yanda ya ga jini yana zuba a jikina. Da sauri ya kintsa ni ya ɗauke ni sai asibiti yana kukan ƙarya. Ya faɗa ma likitoci cewar fyaɗe aka yi min, kuma yaran sun gudu. Yana kukan ƙarya a nan aka amshe ni. Da kyar aka samu kaina, ɗinkin da aka min ƙasa na ko yana da yawa. Na kai sati a asibitin amma kuma mahaifina bai taɓa faɗa mahaifiyata ba. Sai dai ma ya ce mata ta ƙara sati ɗaya akan satin nata. Bata kawo komai ba ta yarda. Haka mahaifina yake kula da ni a asibiti. Wata rana sai ya lasa ya ɗebo.
Ya ce idan ya ga dama sai ya zo yana faɗa min wasu maganganu wai na fi uwata. Ya salam, Samira ta ce ta fashe da wani mugun kuka, su ma kukan suka ci gaba da yi, can kuma suka share. Nan Samira ta haɗe wani abu mai ɗaci sannan ta ci gaba da ba da labarinta. Nisan ban gane me yake nufi da hakan ba duba da ƙarancin shekaruna, sai dai na yi murmushi. Hakan ya yi ta jinyata har na warke. Da mahaifiyata ta zo ya sanar da ita kamar yadda ya sanar a asibiti. Ta sha kukan bakin ciki. Haka na taso gidanmu cikin kazamtacciyar rayuwar nan har na girma, kuma na saba da abin da babana ke min, amma har yanzu sai dai ya sa maganin barci a wani abinci mahaifiyata ta fita ya neme ni. Inda shekaru 17 wata rana maman ta fita ya kawo min wata madara, sai ta zube ban sha ba, sai na shiga ɗaki na fara bacci. Baccin gajiya, dama kullum ni a tunanina mafarki nake namiji na kusanta ta, ashe ba haka bane. A lokacin daidai mama ta dawo ɗaukan wani abu a ɗaki na da ta manta. Shi ko baban mu hankali ya yi tumɓar haihuwar uwar shi ya buɗe min zani, duk da ban sani ba a hankali ya fara ƙoƙarin yin abin da ya niya. Daidai shigowar mama da ta hankaɗo labule, ni kuma na buɗe ido jin shafawar da ake min ta yi yawa. Ya salam, ganin mahaifina a cikin wannan halin mun yi matuƙar ruɗuwa da girgiza da muka gane abin da babana ke shirin yi. Cikin kukan kura mama ta ɗauko wata wuƙa sharɓeɓiya ta zo ta shaƙo shi. Da yake ranar a buge yake, nan take ya faɗa mata. Tun a lokacin da ya fara nema na, ni kam kuka na jini ne ban yi ba, bakin ciki na da nadamar rayuwar da na yi a ranar. Wata muguwar tsanar mahaifina ta diran min da kasancewarsa mahaifina. Wannan irin ɗaurewar kai shi ya kashe mahaifiyata, don ita ma zuciyarta ce ta buga daga nan rai ya halinsa. Na yi kukan rashin uwa a ranar aka mata sutura aka kai ta kabarinta. Mahaifina bai iya da ido da ni ko in ya haɗa ko zai yi. Ko mun haɗa ma saukewa yake. Da ƙyar na bari aka yi sati na bar garin baki ɗaya, don in na ci gaba da zama da mahaifina zan iya kashe shi. A yanda na ga alamunsa babu wani alamu da zai nuna nadama. A haka ne ni ma na shiga mota sai Abuja. Lura da na yi kowa gashin kansa yake ci, masu kuɗinmu ba taimako suke ba, duk inda na je ba mai taimako na. A haka na yanke shawarar zuwa gidan karuwai ni ma a dama da ni tun da babu budurci na. Na jima da buɗewa, to yanzu wa zan adana wa ma wa zai auri irina? A gidan magajiya ana na samu waje, ita ta ɗaura ni akan hanya. Na fara hulɗa da wayayyun 'yan bariki. Na san yadda zan yi na mallaki namiji ba boka ba malam, sai tsabar kisa da iya namiji. Tana gama faɗar haka ta ja majina ta share hawaye sannan ta ce, kun ji irin ta ƙaddarar, yau shekara ta ɗaya da fara harkar bariki. Su ma sauran share hawaye suka yi tare da faɗin, Samira, labarin ki akwai tarin tsoro, bakin ciki, ruɗu. Gaskiya wannan labari akwai rikitarwa. A ce mahaifi kan bebi ce ta share hawaye ta ce, to bari ku ji tawa ƙaddarar rayuwar. Ni kan mahaifiyata ita ce silar sani wannan hali, sanadinta kuma sanadinta na rasa budurci na nima. Ni sunana Karima, na taso a ƙauyen Wudil da ke cikin garin Kano. Mu biyu iyayenmu suka haifa da ni da ƙanina Sani. Na taso ban san komai ba sai tala mahaifinmu. Yana iya bakin ƙoƙarin shi ganin mamana ta bar sa. Amma ina bin abin ya faskara dan tafi ƙarfin mahaifina ga mahaifiyata. Da masifa ba ta da haƙuri ko kaɗan, in dai kana son ka ji daɗi gidan kuma ka sa ta dariya to ka kawo mata kuɗi. Ba ruwanta da duk gidan uban da ka same su ko a yaya ka samu kuɗi, har ga Allah. Ci da sha, sutura da 'yan kuɗin kashewa mahaifinmu na ƙoƙarin yaga ya mana. Da jajircewarsa muka fara karatun boko da na Islama.
Har ne sakandare na, amma fa ƙa'ida na sauko sai na fita da talla. Ta taliya ko wake da shinkafa, in kuma ban saido ba to kuwa ranar ba ni ba cin abincin gidan. Ko mahaifina ya bani sai ta faki idanu ta zubar. Wata ran ni da Sani ƙanina muke zama muna tattaunawa, wai ko ba ita ce mahaifiyarmu ba, ko riƙonmu dai aka bata. Akwai ranar da mahaifinmu ya ji muna faɗin haka sai da ya zubda mana ƙwalla ya rungume mu ya ce kar mu ƙara faɗin haka, sannan ya ƙara shaida mana da lallai ita ce mahaifiyarmu. Har makwabta mun sha zuwa mu tambaya, su ma kuka za mu ga suna yi na takaicin abin da mahaifiyarmu take mana, su ƙara tabbatar mana da lallai ita ta haife mu. Ana cikin wannan halin Allah ya ɗauke mana babban jigo mai tausayin mu, wato mahaifinmu. Mun ji ciwon mutuwarsa sosai, mun yi kuka har na fitar hankali. Daga baya muka fawwala wa Allah. Haifa sai abu ya ƙaru ga mahaifiyata, ta cire mu duk wata da makaranta. Da safe na je tallan koko, da rana na je tallan wake da shinkafa da taliya. Da daddare na je dandali tuwo tuwo, Sani kuma tallar gyaɗa. Duk da abincin da nake sayarwa kusan ya fi na sauran 'yan matan daɗi, amma sai su sayar da nasu da wuri don juye ma suke, ni kuma sai na yi kwantai. Haka ko ya samu nasaba ne da yawancin 'yan talla. Lalata yake da su a musu juye a ba su kuɗi. Ni ko an sha kai min farmaki amma bana sakin fuska, da yake rabin 'yan matan unguwar ma su suke hakan. Ke sa mahaifiyata sanin su ba sa kwantai. Akwai ranar da ban siyar da wake ba. Ta zane ni tas ta ce ko kunya ban ci ba, ga abokan talla na nan sai su sayar amma ni sai na da shi gida. A nan ne na faɗa mata abin da suke yi, sai ta ce to me a ciki, shan minti kawai. Wai iyazu billah, wai uwa mahaifiya. Ƙanina Sani da bugun ya ishe shi sai ya fara sace-sace, in dai bai sai da gyaɗarsa ba to sai ya san yadda ya yi wa wani sata, ya yi kyautar gyaɗar ya kawo kuɗin. Tun da ya fara sata yake kawo kuɗin da suka mafi na gyaɗar, sai ya samu kan shi haka mamanmu za ta amsa tana murna tana washe baki, wata ran har da huwa take mishi ya zama ɗanta. Gani ni kaɗai nake shan duka na zuwa yanzu, ni ma abin ya ishe ni. Don haka ni ma na fara yarda da masu nema na suka fara taɓe-taɓe da ni. Ina jin daɗin abin tun daga lokacin ni ma na fara juye. Ranar da wani saurayi na wanda yawancin shi ke yi min abin, yakan yawan zuwa birni don a can ma yake karatu. Kamar me ya iya sarrafa 'ya'ya mata, ban mantawa da yake nima ina da ƙarfin sha'awa. Ranar ya yi wasa da ni sosai a ɗakin shi, ni kaina na je na kawo kaina ya shige ni. Ko na ji sauƙin abin da nake ji, in taƙaice muku dai a ranar ya raba ni da budurci na. Na ci wahala sosai, na ci kuka, na yi da na sanin abin da na yi. Shi kuma Ismaila ya ji daɗi don sambatu ya dinga yi wai tun da yake bai taɓa haɗuwa da kamata ba. Ya bani wani magani wai kar na je na ɗauki ciki. Ni kuwa ina tsoron na sha. Ya ɗauki kuɗin da mahaifinsa ya bashi ya koma makaranta, wajen 20,000 ya bani wai tukwici. Tunda ni ma na bashi abin da yake so. Sai dare na je gida mahaifiyata ta tare ni da masifa. Ban ɓoye mata ba, na faɗa mata abin da ya same ni ina kuka. Na ce ga inda son kuɗi ya kai ni. Na jefo mata kuɗaɗen da aka bani. Tana masifa ta ce da ta aike ni talla cewa ta yi na ba da kaina. Da ta ga yawan kuɗin aiko ta tsince tas tana dariya har da 'yar buɗarta. Babu alamun nadama a tattare da ita sai ma nunin jin daɗinta. Nan ta yi min ruwan ɗumi ta ce na shiga ta rasa ni. Sai da na kwana 3 tana kula da ni babu alamun nadama, sai ma wani ƙuduri na jahilci da ta sa a ranta. Wai ya mace jari. Ɓangaren Ismaila kuwa tun da ya ji yadda nake duk sai ya bi ya susuce kwana 3 da bai yi ba. Na ji Ismaila kyakkyawa ne sosai ga tsafta, ɗan wani Alhaji ne a mai kuɗin ƙauyen.
Ana kwana 4 da na fito talla na ƙi kula shi duk da zuwa da ya yi inda nake. Sai dai ya zo ya yi juye na ba ya bani kuɗi na yi tafiya ta. Haka muke cike sati ɗaya. Ni ma na wahala don ni ma sha'awarsa ta mamaye ni. A ranar Litinin da kaina na kai kaina ɗan gidansa da mahaifinsa ya gina mashi. Yana kwance saman katifa yana tunani na. Na faɗa saman jikin shi ya firgigit ya tashi ganin ni ce. Dama tunani na yake. Da sauri ya rungume ni tare da haɗe bakin waje ɗaya. Haka dai sai da muka yi abin da muka yi wa iyazu billah. Tun daga wannan rana na saba da harkar nan. In taƙaice muku abin bakin ciki, mahaifiyata ita ke mani jike-jike ko ta sayo min kayan mata, ni kuwa a lokacin na ƙeƙashe ba kunya nake karɓa na sha. Sai dai Isma'ila da shi kaɗai muke yi. Saura kuwa iyakaci na da su taɓe-taɓe, shi ma sai mai tsafta. Cikin haka haka ne a jikina na ji sauyi. Domin kuwa yanzu ta kai ta kama baya bani wani ma hana magani gashi na ɗaukan ciki, gashi kuma hutunsa ya ƙare ya tafi ko kafin ya tafi ko kaya min wai ba zai iya ba sai da ni. A ranar ya walar da ni ya tafi tafiyarsa da wata ɗaya ciki ya bayyana, ba abin da ba a yi ba ciki ya ƙi zubuwa. Wata rana da yake na bar fita mahaifiyata ta daina samun kuɗi daga gare ni. Kirikiri ta min korar kare ta ce na bar gida ba za ta iya da ni ba. Sani baya gida domin yanzu ya koma ƙasar gumin ɓarawo ga shaye-shaye. Ina kuka na bar garin, motar Abuja na tara ban san kowa ba na shiga sai Abuja. Kwana na biya Abuja ina gantali kwasan kun zo da gudu kuka kwashe ni da mota, daga nan ban san inda nake ba sai gani na yi a asibiti. Aka ce cikina ya zube, wannan shine sanadin haɗuwata da ko Samira da Zakiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke ambata kowace na kuka. Ni kam a nan na tsaida nawa na ɗan huta. Domin kuwa labarin nan nasu ya matuƙar firgita ni ba kaɗan ba, me duniya take so ta zama ne. Kuma sannan daɗin daɗawa wannan labari da kuke ji ba ƙirƙirarren labari ba ne, domin dukan wannan labari da kuka ji na 'yan matan nan labari ne da ya faru a zahiri, ba wai zama aka yi aka tsara shi ba. Da fatan Allah ya ci gaba da kare mu, ya ba mu iyaye na gari, kuma ya tabbatar da mu akan hanyar musulunci da aƙidar musulunci. Amin summa amin. Allah ya raba mu da san zuciya. Haka suka dinga kuka can Ai ta nisa ta ce tabbas kun fi ni shiga kunci, ba kamar ke Samira labarin ki ya fi firgitarwa. Nisawa Zakiya ta ce to Aisha kin ji dai labarinmu kuma da asalinmu kuma da aikinmu shine neman kuɗi da jikinmu wato karuwanci. Domin yanzu duniyar nan ta lalace, masu kuɗi kalilan ne masu taimako, domin yawancinsu sai in dai ba ni sai dai a yi ba ni gishiri ba kamar da ba za su yi taimako don Allah ba, sai dai in kina da abin basu. Kin ga mu nan mu ukun nan mu ake yayi kuma mu ma muna fusgar aljihunsu. Don haka in kin ga za ki iya bismillah ga ɗaki can akwai komai, sai dai nan da kwanaki in kuɗi sun fara zuwan miki sai ki canja kalar da kike so. Wannan gidan da kika gani wancan ɓangaren na waje da kika gani akwai wasu 'yan mata uku da suke gasa da mu, amma ba ruwanki da shiga harkar su, ya kika gani za ki iya ne. Murmushin ƙarfin hali Ai ta yi bayan ta share hawayenta ta ce, in ban yi abin da kuke ba mai zan yi. Wajen kwana 2 ina neman taimako ba mai taimaka min, don haka zan yi. Yau mai yayi saura a rayuwata gaba ɗaya. Abin da nake ma kafa kafa wato budurci na da nake ma babu shi, don haka na amshi wannan tayin 100% ni ma zan shigo a dama da ni. Dariya suka yi suka tafa kamar ba su suka gama kuka ba yanzu Samira ta ce, kuma daga yau kan bebi za ta fara baki darasin namu. Abin da zan ce da ke shine a wannan harkar ba a faɗin suna wato ma'ana duk wani abu Abokin hulɗa da zaki samu, to kar ki sake ki faɗa masa sunanki na gaskiya. Don haka daga yau ki dinga amfani da Aish Baby. Don dukanmu mun datse sunanmu a tsakaninmu, haka za mu dinga kiran junanmu. Amma duk wani wanda za mu yi harka da shi, kawai sunanki Aish Baby, kin gane. Kada kai ai ta yi ta ci ta bangale baki ta ce, "Baby kamar wasu 'yan yara." Kusan mutuniyar wata rana in ta abu kamar wata gara take, wato wawanci irin na 'yan fari. Dariya suka yi, ba su ce da ita komai ba. Waya kan Baby ta ɗauka. Ta danna wata lamba aka ɗauka. Kan Baby ta ce, "Hello Ajiya, an kawo hajiya sabon harka masu wuta." Nan da nan ta ji ta yi jim alamun tana sauraro, ta ce, "Okay, yawa, a kawo mana, muna jira, sai kin zo." Tana gama faɗa haka ta kashe waya. Ta kalli su Zakiya ta ce, "Babies, an fa kawo kayan harka, hajiya ta ce da yanzu take shirin kiran mu." Dariya suka yi suka tafa tare da cewa, "Kenan satin nan akwai ba da wuta, za a samu naira fa." Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna So Ne Silar Faruwan Hakan, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.